من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau muna ranar 13 kenan ko? 13 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 25 ga watan huɗu ko shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna cikin Suratul Baƙara, kuma muna aya ta wato aya ta 196, wanda kamar yadda aka sani aya ce mai tsawo, bayani ake akan hukunce-hukuncen aikin hajji, wanda akwai abubuwa da dama mun riga mun ji su a baya, bayanan malamai daban-daban dangane da abin da ya shafi nau'uka na aikin hajji, wanda daga ciki abin da ya fi ɗaukan hankali ba kamar wato aikin hajji wanda yake tamattu'i, wato aikin hajjin da malamai suke ganin wato shine ya fi sauƙi ga mutum, a don komai ba domin al'amuransa yana da sauƙin cin lokacin mutum kuma yana da sauƙin wahalhalu, wanda malamai sun yi magana akan idan mutum uzuri ya bujiro masa a lokacin da ake aikin hajji, duk mun ji a baya, wanda ko yanzu ma bai wuce abin da ake ce ma a samare ba na abin da aka yi. Misali, ma za ya jibu alal muhsir wa aina mawdu'u dhabahil hadi, menene abin da ya zama wajibi akan wanda uzuri ya tsare shi? Mun ji bambancin uzurin rashin lafiya da kuma uzuri na me, da uzuri na makiya ko 'yan ta'adda. Mun ji bayani dangane da inda ake yanka hadaya, wanda babban malami a Sheikh Aliyu Sabuni, Allah ta'ala ya gafata masa, yake cewa al'ayatul karima sarihatun fi anna alal muhsiri an yadhbaha al-hadiya. Ita wannan aya wato aya ce ƙarara akan wanda yake wato wanda aka tsare shi cewa yau wato lallai ina ga ka taimaka, wanda aka tsare shi ya yanka hadaya, saboda faɗin Allah ta'ala fa in usirtum famastaysara min alhadi. Mun ji cewa wa aqalluhu shatun, ko ƙarancin wannan hadaya shine wato tunkiya, amma an fi so ka yanka abin nan saniya ko ka yanka raƙumi, amma dai tunkiya ta wadatar. Wannan kuma shine fahimtar jamhurin malamai, majority, mafi yawan malamai Cewa duk wanda ya yanka tunkiya ta wadatar. Mutum yana zuwa aikin hajji, ana masa bayani cewa kaza za ka kawo ko za a yi maka yanka, kaza ne kuɗin rago ko kaza ne kuɗin tunkiya. Wannan ana gaya ma mafi karanci ne. An gane wannan ko? Amma in kana da hali, to ka ba da dukiya da yawa a sai raƙumi, a samu nama da yawa, Allah zai baka lada da yawa. Ana ganewa ko? Idan Allah ya hore maka hali da za ka yi ibada mai kyau, ka yi ƙoƙari ka yi kyakkyawar ibada. Yawwa, ka yi abin da Allah ya fi so. Idan mutum ba ya da shi ne, ai kaga shi ma wanda bai da shi kwata-kwata, ba an kawo azumi ba, aka ce azumi dan ba ya da ne. Idan yana da shi, ba azumin ake buƙata ba nan. Me ake buƙata? Yanka. Wannan shine abin buƙata. Wa amma al-makanu alladhi yuzbahu fihi hadi al-isari, inda ya dace a yanka din, mun ji cewa malamai sun yi saɓani, sai dai majority, mafi yawan malamai suka ce ana yanka ne a inda aka tsara mutum, cikin harami ko wajen harami. Amma dai Imamu Abu Hanifa da tijo, Allah ya gafarta masa, yana cikin wanda ya ce a'a, duk yadda za a yanka ba a yin sa sai cikin harami. Wanda wannan malamai da dama suka saba masa a wannan fahimta, domin uzuri na iya sa mutum ya yanka a wajen harami, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Abdullahi dan Abbas yake cewa idza kana yastati'u al-ba'thu bihi ila al-haram, idan hali zai yi zaka iya tura a yanka ma ka tura, amma dai ka yanka abinka da kanka, ka tabbatar an yanka shi yafi zama alkhairi. Mun ji cewa menene hukuncin mutumin da bai samu hadaya ba, wanda Allah ta'ala ce faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Abin da ya sawwaka na hadaya, idan mutum bai samu ba, tunda hadaya wajibi ce ga mai tamattu'i, wanda bai ji ba, in ma wanda bai samu ba, in ma li adamil mali, ko dai dan baya da kuɗi, aw li adamil hayawan, ko yana da kuɗin amma ba dabba sayarwa, yana da kuɗin amma ba dabba a kasuwa. Ana ganewa? Duk wanda ya san garin nan ya sa akwai shekarar da za ka nemi ragon layya ka rasa, duk an saya ragunan. Ana ganewa? Wata shekara kuma ka ga sunan ba a saya ba. To za a iya yiwa kana da kuɗi amma ba dabba. Idan aka wayi gari ba ka da kuɗi, ko kana da kuɗi ba dabba, to kana cikin wanda za su yi azumin kwana 3, 7 idan an dawo gida wajen iyali, kamar yadda bayani ya gabata. Malamai sun yi saɓani fil muradi min qaulihi ta'ala, me ake nufi da faɗin Allah alhajju ashhurun ma'lumat, wanda zai zo nan gaba kaɗan, shi za mu magana akai, wanda wasu malamai suka ce ashhurul Hajj su ne zulqada da zulhajji gaba ɗaya, zulqada, Shawwal, zulqada, zulhajji gaba ɗaya. A lokacin da wasu malamai suka ce a'a, Shawwal, zulqada, kwana 10 a zulhijja. Masu wannan fahimta irin su Abdullahi dan Umar, babban malami cikin sahabbai, da Abdullahi dan Mas'udu, babban malami mahaddaci cikin sahabbai. Imamu Shafi'i yana cikin wanda suka ɗauki fahimtar cewa lallai sai an haɗa Shawwal, zulqa'ada da kwana 10 na zulhijja, su ne ake kira watannin aikin hajji. Akwai wasu sharuɗa guda 5 wanda za mu rufe ayan nan da su. Sharuɗa ne na wajabcin tamattu'i. Duk wanda yake so ya yi tamattu'i, to idan aka rasa sharaɗi ɗaya cikin 5 ɗin nan, kada ma ya fara. Ana ganewa? Mutum ya saurari wannan da ke, in dai tamattu'i za ka yi, waɗannan sharuɗa 5 kana buƙatar su sai sun cika. Idan aka samu ba ɗaya, to magana tamattu'i bai taso ba. Allah ya ba mu iko mu riƙe. Na ɗaya, taqdimul umrati alal hajji. Dole mutumin da zai yi tamattu'i umara yake fara yi kafin aikin hajji. Ana ganewa? Falau hajja, da mutum zai fara aikin hajji, thumma atamara, sannan ya zo ya umara daga baya, la yakunu mutamatti'an, yanzu ya tashi daga mai tamattu'i, sai dai a tambaye shi ifradi za ka yi ko kirani. Ana ganewa? Matukar ya fara da hajji bai fara da umara ba, kenan sharaɗi ne ga wanda zai yi tamattu'i da mai zai fara? Umara. Dole ne ga mai tamattu'i, wannan sharaɗi ne kuma babu canji, haka yake. Sharaɗi na biyu, an ya haruma bil umrati fi ashhuril hajji.
Ya zama ya ɗauki niyyar umarar tashi wadda zai yi a cikin watannin hajji. Me yasa muka fara kawo watannin hajji kafin mu shiga ayar? Saboda wannan dalilin. Ana gane za mu shiga ayar da ta magana akan watannin yanzu insha Allah. Bi ma'ana dole ne umarar ya zama kayi ta ne cikin me? Cikin Shawwal ko Zulqa'ada ko Zulhajji. Ana ganewa? Wannan wata ukun a ciki ne za ka yi umarar da in ka yi umara a ciki ka sada da aikin hajji sai a ce ka yi me? Ka yi tamattu'i. Amma da za ka yi umara a Ramadan sai ka tafi kai aikin hajji kaɗai, ba tamattu'i kai ba, domin an samu bambancin wata. Watanni ukun nan, watan sallah shine Shawwal, watan da muke ƙaramar sallah. Da Allah ya sa kana da hali, idan aka ce ka biya kuɗi sai ka tafi can watan ƙaramar sallah, kamar bayan sallah da sati guda. Mutum yana isa sai ya umara da haraminsa, sai ya kwanci haraminsa ya ta ibada. In yana kasuwanci kuma ya ta kasuwanci a Makka, duk ba a hana shi ba. Inda iyali ya ci gaba da aikinsa duka. Ana ganewa? Duk abin da zai yi yana yi. Ni ya sa da lokacin hajji ya yi zai ɗora da aikin hajji. To duk wannan wata biyun da zai yi yana nan a matsayinsa na mai tamattu'i. Ina ga ai magana ta fito ko? Da ranar 8 ga wata ta yi sai ya sake ɗaura ɗamara, sai ya shiga cikin mahajjata, sai a ɗora tare. Wanda inda mai kirani zai fara tun daga wannan wata, shi fa haka za ya riga ya ɗaura ɗamara, to shi fa tsayawa zai yi sai lokaci, don hajjin shi yana da wuya saboda ya riga ya ɗauko guda biyun gaba ɗaya. Na uku, an ya hujja fi tilka sanati, ya zama kaya hajji a wannan shekara. Idan kai umara a Shawwal, idan kai umara a Zulqa'ada ko Zulhijja, ana ganewa? To dole ya zama shekarar kaya hajji. Idan ya zama na baka samu yin hajji ba, to yanzu wannan ba tamattu'i ake magana ba, yanzu kayi umara ne kawai haka nan daban. Dole ya zama a shekarar za ka yi aikin hajji wanda za ka sada hajjin da umara. Shine faman tamatta'a bil umrati, wanda ya ji daɗi da umara ya sada shi ilal hajji, zuwa ga aikin hajji. Ana ganewa ko? To dole zai zama a mutum ya yi hajji a wannan shekara. Shine sharaɗi na uku. Wato sharaɗi na huɗu, Allah ya kuna min ahli makkata, ya zama kai ba ɗan Makka ba ne, ba mazauni ba ne. Ana ganewa? Yanzu ko da tikari ake jago? Tikari ko wanda suke zama a can, sunan kenan ko tikari. To inda za a samu ɗan Najeriya je zama tikari, to shi ma kaga wannan ya faɗa a wurinsa, domin ɗan gari tunda ne yake zama. Inda ya garin kake zama nan ne wajen zamanka, to kai banda kai maganar tamattu'i ba ka ciki. Dole ya zama wanda zai yi tamattu'i ba ɗan gari ba ne, saboda faɗin Allah ta'ala, zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Sai sharaɗi na biyar, an yi haruma bil hajji min makkata, ya zama ka yi harama da hajjinka daga garin Makka. Lokacin da ka ɗauko haraminka daga miƙati, miƙatin mutanen Madina ko miƙatin mutanen Yaman ko miƙatin mutanen kaza, bayan ka zo Makka da ɗamararka, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi ko ka yi aski, ka kwanci. An gane wannan ko? To ya zama cewa in za a ci gaba da aikin hajji ba sai ka koma miƙatinka ba, daga hotel ɗinka ko a gidanka na Makka za ka ɗau kayanka ne kawai, kai me ka ɗaura, sai ka nufi ina inda ake buƙatar ganinka, inda ayyukan hajji za su ci gaba. To wannan kenan. Fa in ada ilal miƙati, idan mutum ya koma miƙati dan ya ɗauko daga can, fa ahrama bil hajji, sai ya zamana yayo harama da hajji, la yalzamuhu damu tamattu'i, yanzu jinin wanda ya yi tamattu'i bai kama shi ba, bi ma'ana shi ba mai tamattu'in ba ne, dan haka ma ba buƙatar ya ba da jini ko ba buƙatar ya yanka. To ina ga ne a taƙaice sharuɗan, Allah ta'ala ya ba mu ikon riƙewa. Sai mu je aya ta gaba, faɗin Allah ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumatin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات.
Na.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Sai ya ce
وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Sai ya ce
واتقون يا أولي الألباب.
Aya ta 197 a cikin Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumatin. Hajji wasu watanni ne sanannu. Aikin hajji ana yin sa ne a wasu watanni sanannu, ma'alumat sanannu. Ana ganewa? Ashe idan ba a ciki kai ba, to kamar wanda ya sallah azhar ƙarfe 10, shi ma kaga ba ya da sallah, saboda bai abin nan sallah lokaci ne ko? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ta'ala ya ce sallah mun wajabta ta akan muminai, lokaci ne wanda Allah ya sanya shi ko? Idan azahar ba ta yi ba, ko kayi azahar ba ta, idan la'asar ba ta yi ba, ko kayi la'asar ba ta. To haka ma hajji yake. Idan da za ka je ka yi hajji misali a cikin watan Safar ko Rabi'ul Awwal misali, kaga aikin hajji bai yi ba, saboda alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ta'ala ya ce aikin hajji wasu watanni ne sanannu. Faman farada fihin alhajja, duk mutumin da ya ɗauki harama, ana ganewa, mutumin da ya ɗauki haraman yin aikin hajji a cikin waɗannan watanni sanannu, to ga wasu dokoki a kansa wanda aka kafa masa. Fala rafasa, babu jima'i, ba kusantar iyali, wala fusuka, ba fasikanci, ana ganewa, babu lalata ta magana, lalata ta aiki. Kar mutum ya riƙa yin maganganu na lalata, ko da ta hanyar yin chatin ne da mace. Dan akwai wanda zai zauna yana chatin da mace har ya yi inzali, har mani ya fita a jikinsa ko maziyi, saboda irin kalaman da suke yi na me, na ainihin batsa. Ana gane wannan? To waɗannan kalamai na batsa, idan kai mahajjaci ne ka kiyaye su. Fala rafasa, babu jima'i ko wani abin da zai janyo a yi jima'in. Sannan ba fasikanci na magana, sannan ba fasikanci na me, ba fasikanci na ainihin aiki. Wala jidala fil Hajj, babu jidali, ba jayayya a lokacin aikin hajji. Ba a yadda a yi ta jayayya ba. Abin da ya kamata mahajjata a ji a bakinsu yawan zikiri, yawan ambaton Allah, amma ba jidali ba, ba faɗa ba. Abubuwan da alhazai suke yi na zanga-zanga da zage-zage duk ya saba, ba daidai ba ne. Dama mu zanga-zanga da kuma tawaye abin nan wa shugabanni, duk cutan shugabanni, duk zalunci su ba musu tawaye. Kaga wani daɗin musulunci, aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, babu yadda za a yi wani malamin addini inda ya san abin da yake ya jagoranci tawaye ga shugaba. Matukar shugaban nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ma'auni, matuƙar shugaban nan yana zuwa juma'a ana sallah da shi, inda yana zuwa masallacin juma'a ana sallah da shi, ana ganewa, matuƙar ana ganin sa khams salawat misali, bari yanzu a ce ana ganin shugaban kasa a tafsiri, ko ana ganin sanata kaza, ko ana ganin reps kaza, ko ana ganin gwamna kaza wajen karatu ko wajen sallah, to ya wuce a yi masa tawaye a musulunci. Mu dai a ƙa'idar musulunci babu tawaye. In ya ce a yi za a yi, in ya ce a bari za a bari. Matukar abin da ya umarni da shi bai ci karo da Ƙur'ani ba, matuƙar abin da ya umarni da shi bai warware wata aya ko hadisi ba. Ana ganewa? In ya ce a yi za a mai biyayya a yi a matsayinsa na me, na shugaba. In kuma ya ce a bari za a bari, ko da ko ana gani. Dan wani zai ce a'a, to ai sun kwashe kuɗin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa in dai shugaba ne, alaikum bi sam'i wa ta'a, ku saurare shi, ku masa biyayya. Sai Annabi ya ce wa in darabaka, ko da ya kama ka ya baka kashi, har yanzu ka mai biyayya. Wa akhadha malaka, ko da ya ƙwace dukiyarka. Ana gane wannan ko? Yawa, idan da wata magana ka kausa, to wannan ba aikin ku ba ne, ku kyala malamai su yi. An fahimta ai?
Malami ne idan aka kai aka kawo sai irin ido ya shafa wa idan sa toka, sai wasu irin kalamai. An fahimci wannan ai? Sai a dubi wani ɓangare da ya lalace sai a dan gyara. An gane wannan ko? In za a yi wannan, su ma malamai ne, malamai suke da wannan, su ne za su yi magana, su ma ba cin mutunci ba, amma dai za a gaya mutu lallai abubuwa ba sa tafiya daidai, saboda la'alla in abin ya kai ga jagora bai sani ba, wannan ta zama izina gare shi sai ya gyara. Amma tabbas zanga-zangan da ake a lokacin aikin haji dan an ki zuwa a ɗauke ku a kai ku gida ba daidai ba ne, duk da kuna da haƙƙi, an zalunce ku ko, amma dai bai halatta ba. An gane ai? Ko da an baku a filin jirgi kuna shan wuya, to dai zanga-zanga bata halatta ba ta hata ayyazar. Ba yadda za a yi mutane su shirya zanga-zanga kuma a ce suna mahajjata, wannan ba daidai ba. Kuma ko da sun gama aikin hajji ba daidai ba ne. Jama'a muna gane wannan? Da kaji an ce za a yi wa officials zanga-zanga, ka ce a'a, ban da ni, zan roƙi Allah ta'ala ya fitar min da haƙƙina, domin haka annabi ya ce. An fahimta ko? Ka roƙi Allah ya fitar ma da haƙƙinka a wurinsu, amma ba zanga-zanga. Allah ya sa mutanenmu za a kiyaye. To da haka yake cewa wa ma taf'alu min khairin ya alamhu Allah. Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka aikata na aikin alkhairi, Allah ta'ala yana nan sane da shi. Duk abin da kai na ibada na aikin alkhairi, kama tun daga aikin ibadar haji zuwa zikiri, Allah yana sane da abin da kai. Sai ya ce wa tazawwadu, wa tazawwadu, ku yi guzuri. Ana ganewa? Za mu ji wani irin guzuri ne nan gaba. Sai ya ce fa inna khairaz zadi taqwa. Amma duk irin guzurin da za ka yi, ba guzurin da ya kai ka yi guzurin tsoron Allah. Ana ganewa? Yawwa, kar ka yi mahaɗa da budurwarka a can, kaga ba tsoron Allah ciki. Mutum ya mahaɗa da mace, idan za ka yi abubuwan da za ka yi, ka yi su nan, eh, amma ba can ba. Kar ku yi mahaɗa a can cewa za ku yi taron siyasa. In so samu ne a bar taron siyasa a dawo gida. Can ibada aka je a yi ibada. An fahimci wannan? Wani zai sha mamaki, ai za ka ga malaman izala da na ɗariƙa da na kaza duk an haɗe wuri ɗaya ana abubuwa, ba jidali a can. Ba wanda zai kawo cewa a'a kaza bid'a ne a tsaya a ta rigima. A'a, babu jidali. Ana ganewa? Yawwa, in dai za a samu jayayya to babu. Dole dai sai dai a zauna a ƙari juna da ilimi, a sha shayi tare, a ci abinci. Idan an dawo gida a ci gaba da jidali, a ɗora daga inda aka tsaya. Idan aka dawo gida sai a ɗora daga inda aka tsaya. Wannan ya ce wannan ba daidai ba, wannan ya ce wannan ba daidai, wannan ai mun saba. Amma a aikin hajji to ya kamata mutum kalamanka su zama kirgaggu ne. Ibada ka je ta Allah. Nan gaba za mu ji insha Allah wanda ya hajji lafiyayya, in dai ta samu shiga a wajen Allah, to wannan ya riga ya gama tsallakewa, ya gama tsallakewa. Allah ta'ala ya samu tsallake. Allah ta'ala ya ce wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na ya kuma abota hankula, ya ku masu hankali, ku kiyaye ni, in ji Allah. Babban malamin musulunci a Sheikh Safi'ur Rahman Al-Mubarak Furi a cikin littafin sa Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama yake cewa abinda za mu koya cikin wannan aya guda ɗaya, na farko, mata ya harumu bil hajji, za mu koyi lokacin da ya dace a ɗauki harama da hajji. Kowane wata ne cikin watanni 12, ko akwai watannin da aka yarda a ɗauki harama da hajji a cikinsu? Wannan na farko kenan ko? Sai ashhurul Hajj, watannin da ake aikin hajji a cikinsu za mu koya a wannan aya. Sai an nahayu anin rafathi fil hajji, an hana mu arrafathu a lokacin aikin hajji. Menene arrafathu? Malam ya ce wa huwal jima'u, shine tarawa da mace. An gane ko? Za mu koya cikin wannan aya. Sannan za mu koyi annahayu anil fusuqi fil hajji. Wannan aya ta hana mu, ta ja kunnen mu akan fasikanci a wajen aikin hajji, kowane irin fasikanci. Sannan za mu koyi annahayu anil jidali fil hajji, an hana mu jidali, jayayya, cece ku ce, faɗa in faɗa, ko faɗa ko dambe, don an hana mu a aikin hajji. Wa targibu fi fi'ilil khairati, za a kwadaitar da mu aikata alkhairi cikin wannan aya. Wa akhdhi zadi fil hajji, da mahimmancin yin guziri. Idan za ka aikin hajji ka kulla kwandalolinka ka je da su. Idan ka gama cin abin da ka ci ka dawo da shi, amma kar ka je da abin da zai kare ka dawo kana roƙo.
Ana ganewa? Ba daidai ba ne. Sannan wa zadu safaril akhira, a wannan aya za mu koyi yadda mutum zai yi guzurin tafiyar lahira. Guzuri na me? Na tafiya lahira. Babban guzuri. Allah ya samu dace. Ya ce faɗin Allah ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumatin, ay la yasihu al-ihramu bil hajji illa fi ashhurihi. Baya halatta mutum yayi shiri, yayi ɗamara ta aikin hajji sai cikin watannin aikin hajji ɗin. Waɗanda suka yi wannan fasara, ma'anar aya kenan, alhajju ashhurun ma'lumat, ma'anar ayar ko ma'anar daidai wannan wuri, in ji Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi, suka ce baya inganta ko da ka yi bai yi ba, ka ɗauri niyya, ka ɗaura ɗamara aikin hajji a cikin watannin da ba na aikin hajji ba, bai inganta ba kuma bai halatta ba, ba a yi. Wa dalilu alaihi, hujja ko akan wannan, anna taksisa waqtil hajji bi ashhurin ma'lumatin, yadda aka keɓance aikin hajji da wasu watanni sanannu, min baini sa'ir shuhuril Hajj ko shuhuri sana, daga cikin sauran watannin shekara guda 12, aka ce ga wasu watanni su ne na hajji. To wannan warewa da aka yi ya dullu ala annahu la yasihu qablaha. Ana ganewa? Wannan yana gwada maka aikin hajji baya halatta kafin waɗannan watannin su zo, baya halatta. Sai yake cewa ka miƙatin salati, kamar lokacin sallah. Yanzu idan da zan tashi in kabbara sallar magariba, magariba ta yi? A'a, ko na yi magariba yanzu ba ta yi ba. Misali an jima ina da uzuri, ina so in yi bacci ko ina so in yi wani abu, to ba zan tashi in kabbara magariba yanzu ba, ba zai yiwu ba. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa la yuhramu bil hajji illa fi ashhuril hajji, ba a yin ɗamara ta aikin hajji sai cikin watannin aikin hajji. Kuna ganewa? Mutum baya ɗaura wannan farin kyalle, farin yadi, baya ɗaura wannan farin yadi na aikin hajji sai a lokacin aikin hajji. Bayanin yana cikin Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya, juz'i na 7, shafi na 145. Yana cikin Ibnu Kathir, sannan ya zo cikin Irshadul Faqih, Irshadul Faqih na al-Imam Ibnu Kathir, juz'i na 1, shafi na 308. Ashhurun ma'lumat da aka ce, babban sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa shawwalun wa dhulqa'ada wa ashrun min dhilhijja. Watan Shawwal gaba ɗayansa watanni ne na aikin hajji. Zulqa'ada gaba ɗayansa yana cikin watannin aikin hajji, da kuma kwana 10 na Zulhijja. Ana ganewa? Suna cikin watannin aikin hajji. Faman farada fihin alhajj, wato duk wanda ya ɗauri ɗamara, ai aujaba bi ihramihi hajjan, ya lizimta wa kansa aikin hajji a cikin wannan watanni, wanda fihi dilalatun ala luzumil ihrami bil hajji wal mudhi fihi. A cikin wannan aya akwai hujja da take karantar da mai aikin hajji mai harama lallai ya lazumta wa kansa ɗaukar harama ɗin. Idan kuma ya ɗau harama, to ba ƙaƙƙautawa ya shiga wannan aikin hajji, wato ba ji ba gani, kuma ya tabbatar ya zartar da shi, kamar yadda Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa yake faɗi cewa ajma'u ala anna al-murada min al-fardi hahuna, wato malamai sun yadda gaba ɗaya abinda ake nufi da faman farada a nan al-ijabu wal ilzamu, duk wanda ya wajabta wa kansa ya ɗauki harama da aikin hajji, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce man a harama bi hajjin aw umratin, ana nufin faman farada fihin alhajj, ai faman a harama bi hajjin aw umratin, wanda ya ɗau harama da aikin hajji ko umara. To duka wannan ana maka shimfiɗa ne, wane ne zai yi aikin hajjin kuma a wani wata ko? To sai Allah ta'ala ya ce to ga dokokin da suke a kansa, ga me dokoki, ga tsare-tsare kamar haka. Fala rafasa, ay man ahrama bil hajji aw al umra, Duk wanda ya riga ya ɗauki niyyar hajji ko umara, falyajtanibir rafathu, ya kiyaye idan ba tare kuka je ba, kamata ya kai nesa da mace. Ka ga mace? Ka ga mace da kake gani? Akwai aiki. Ana ganewa ai. Yawa, ka san ita soyayya yadda take. Shedan da kake ganin sa, matarka ce fa, ba zai tashi ƙawata maka ita ba, ba zai tashi zayyana maka ita ba sai lokacin da ya ga cewa an ce ka ɗan dakata, kamar lokacin da take haila. Shi yasa masu mata ɗaiɗai suke cikin wani hali. Ana ganewa ai. Masu mata ɗaiɗai ba a ƙware kuwa. Sai mace tana haila sai shaidan ya ƙawata wa mutum sha'awarta, kuma tana jini. To kaga daɗin mata biyu kenan. Eh, na Bahaushe ya ce mai gida biyu wai maganin gobara, kamar yadda yake fari. Ana ganewa? Eh, a to ai ciyaman, inda ba gidajen wuri ɗaya suke ba, wannan ya ƙone ba wannan, ai ba a fata haka ne. Wannan dai Bahaushe ya kawo dubara ne. Yawwa, wato ka yi ƙoƙari ya zama kana da plan B. Ina ga ai ma'anan magana kenan ko? Yawwa, mutum ya ƙoƙari ya samu mace ta biyu, ya zama da yana da mata ta biyu. Eh, sai kaga sai ya maneji da biyu da eh biyun ma maneji ne a ƙwarai kuwa. A sai uku zuwa huɗu, sai uku zuwa huɗu. Allah ya ba da iko. Eh, abin da aka ce abin nan nasi ne malam ko? Abin da aka ce abin nan khairu hadhihi al-umma aktharuha nisa'an, hadisin annabi ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi ku alkhairi, wanda ya fi ku alkhairi cikin wannan al'umma, wanda ya fi ku yawan mata. Saboda zai yi aiki, akwai aiki, akwai hidima. Kana sayan zane ɗaya, yana sayan zane huɗu, zane huɗu. Ko baka gane ba? Takalmi ma slippers ya sai huɗu, ya sai hijabi huɗu. Malam, ai sai namijin duniya. Ana ganewa? Kuma abin yana da sauƙi. Eh, insha Allah idan gaba ya zo akan karatu zan muku ƙarin bayani. Eh, akwai darasi sosai, domin kana ƙara aure alkhairi yana ci gaba. Wancan hadisin bai inganta ba cewa in talauci ya dame ka ƙara aure, wannan bai inganta ba. Amma wanda ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum huɗu a mutum uku ko Allah ya alkawarin zai taimake su. Alkawari Allah ya ɗauka. Daga ciki akwai annakihu alladhi yuridu afaf, wanda ya aure dan ya kama kansa. Da ya gama ta ɗaya cewa giyar ba ta shiga yadda yake so, yana buƙatar canji. Ana ganewa ai? Sai ya ƙara dan wannan niyyar, dan ya kara kansa, to zai samu taimakon Allah. Wannan ko shakka babu. Ana ganewa? Ba lallai sai ya yi kuɗi ba, ba a ce zai yi kuɗi ba, amma dai zai samu rufin asiri, wannan tabbas. To kaji, to don haka shawara da muke bayarwa, idan mutum zai je aikin hajji ba sai ya je da mace ba, sai dai idan buƙatar haka ta taso sun tafi tare. Kuma in sun tafi tare kowa ita kansa. Yawan haɗuwar mutum da mace yana iya jawo mishi matsala. Shi yasa za ka ga mata masu rashin kunya a can wanda ba aikin hajjin suke ba, sai suna cewa wai Alhaji kaza sun bata mai aikin hajji, Alhaji kaza sun bata mai. Kaga wannan barna ce. Irin waɗannan matan ma bai kamata a ba su ba suna yawo, saboda sun zama madadin shaidan, sun zama wakilan shaidan. Ana gane wannan? Ba daidai ba ne. So don haka dai abin da aka hana mu shine wato kada mutum ya kusa, wato falyashtani bin rafathu, mutum ya kusanci abin da ya shafi jima'i. Ya ce wa huwal jima'u, shine jima'i, kamar yadda Allah ya ce uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum ko?
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Jazakallahu khairan. Wannan mun karanta ta ma a baya. Allah ta'ala ya ce daren azumi, idan kana azumi da rana, da daddare an halatta muku arrafathu, kusanta zuwa ga iyalinku. Bi ma'ana mutum zai iya yin jima'i, zai iya zuwa kusa da iyalinsa don biyan buƙata. To kaga kenan ma'ana arrafathu shine me? Shine aljima'u, kamar yadda ya fassara. To Allah ta'ala ya ce wala fusuka, ba kadai jima'i ba, fasikanci ma ba a yadda ba. Wa menene fasikanci? Abdullahi dan Abbas ya ce alma'asi, duk wani sabo ya shiga ƙarƙashin wannan. Shi yasa tsuntuwa ba a yadda kai ba. Tsuntuwa sai dai in cigiya za ka yi. Tsuntuwa ba a yadda kai ba.
An so ka bar abin da ka tsinta a wurin mai shi ya biyo hanya ya tsinci abin shi. Kowa ya gani ya tsallake. Sai dai ko in za a kai wa officials. Ana ganewa? Eh, wuri ɗaya ne inda za ka je da mummunan niyya. Niyya ce kawai ka yi ta saban Allah a baka zunubi. Duk wanda ya niyyar saban Allah yanzu in ya fasa lada za a bashi. Amma idan mutum ya yi niyyar sabo a can, kamar yadda za mu ji nan gaba, niyya kawai, to sai ya samu zunubi kuma sai Allah ya mar azaba. Wanda ya je da niyyar sata fa, wanda ya je da niyyar sane fa, wanda ya je da niyyar saida, ko da gora ka ɗauka ka kai Saudiya sai ka samu zunubi. Ba sun hana ba? Cin gora haramun ne? Amma ba ƙasar sun hana ba, tunda mutanen ƙasar sun hana a shigo musu da shi, idan ka ɗauka ka shiga da shi za ka samu laifi. Kuna gane jama'a? Duk abin da doka ta hana, in dai shugabanni suka ce a bari, to dole a yi musu biyayya. Rashin biyayya ga shugabanni ba goron zai sa ka samu zunubi ba. Inda za su ce ba su so a zo da sweet, in ka je da shi zunubi za ka samu. Tunda sun ce ba su so, kuma shugabanni ne, to dole a musu biyayya. Wato musulmi ba za mu samu nasara ba sai mun koyi biyayya. Ba yadda za a yi mu samu nasara sai mun koyi biyayya. Kuma in dai kana jiran shugaba sai ran da ba ya da laifi za ka yi masa biyayya, to gaskiya kai ma 'ya'yanka dai ba za su yi maka biyayya ba. Ko ba haka ba? Ba ka da laifi?
Malam, idan goron mutum
Ko kai za ka ci suka ce ba so ka bari. Dan adam da dubara kawai ka bari. Dole ne sai ka ci gora, wahayi ne? Eh, mutum ne yake sakala sigari da sauransu. Duk wannan tsiyatakon akwai a can. Wani lokaci ina zaune, wani na kai mar ziyara wata unguwa ta inda mutanenmu suke, Hausa Fulani. Na kai mar ziyara wurin. Ina zaune aka yi cinikin wani goro. Subhanallahi, abin ya bani mamaki. Goro ne dan kaɗan a leda, dan kaɗan a leda, amma kuɗin da kaga an bayar da aka maida su kuɗin Najeriya 200,000 da wani abu. Dan kaɗan ne a leda. To abin da ya zo min a zuciya lokacin na gane wata mata, muna sauka a jirgi, matan nan ta tasa ni gaba, duk inda na shiga tana bina, "Alhaji, ga kuɗi na, don Allah ko a waje can ka bani kayan." Na ce mata, "Kin gan mu nan duka limamai ne, karatu ya kawo mu." Duk bayanin da zan yi, ta ce, "Don Allah Alhaji, ni dai ka karɓi kuɗin in san ka karɓa." Shine wani ya ce tana tunanin ka zo da goro. Na ce, "Goro kuma?" Bi na take, duk inda na shiga tana bi na, duk inda yadda ka san ta san ni. To sai da aka yi wannan cinikin goron, sai tunanin matan nan ya zo min, e to lalle dole ta nemi goro tunda ana ba da irin wannan ɗumbin kuɗi. Wala Allah ban san ko magani yake da shi a can ba, amma dai ban sayan wannan goron, wannan kuɗin ko rabi ko kwata, ban ma dai da buƙatar goron. Amma da yadda na ga an sai goron nan, to na san dole wannan abin zai yi tsada. A leda yake haka. To shi ko tsari na musulunci, tsari na musulunci, wato muna bayanin yadda za mu samu nasara, matukan muna son mu samu nasara. Idan shugabanni suka ce mun hana a shigo da kaza, ko mun san dalili ko ba mu san dalili ba, ya zama wajibi a musu biyayya. An gane ai? Ni a fahimta ta ni kadai, babu dalilin da za a ce kar a shigo da shinkafa Najeriya. Amma in shugabanni su suka yi zama suka ga ya dace kada a shigo da shinkafa suka hana, to kuma yanzu biyayya gare su ta zama dole. Saba musu laifi ne, saba musu saba ma Allah ne. Ba san ko kuma ni ba. Su shugabannin ake magana. Shigo da shinkafa da sana'a ta Allah bai haramta ba, domin shinkafa ba haramun ba ce. Ni a fahimta ta ni kadai a matsayina na tilo wanda ba shugaba ba, ana ganewa, ban ga laifin shigo da shinkafa ba. In za a shigo da ita ta arha, to ma ni an taimake ni a fahimta ta. Amma in shugabanni suka ce a'a, to kar a shigo da shi. Saboda me? Idan ba biyayya ba a ci gaba ko nan da nan. Kuna ganewa? A masallaci in ba a biyayya ga shugabanni ba, wallahi ba za a samu nasara ba. A unguwa in ba a biyayya ba, a ce ga wani an naɗa shi shine hakimi, mutane su rena hakimi ko su rena sarki, wannan ba musulunci ba ne, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Ce ai 'yan siyasa ne kaza kaza. A'a, 'yan siyasa shugabanni ne. Matukar mutum shine shugaba rasmi a ka'idar doka shine shugaba, biyayya gare shi wajibi ne. Mu shine tarbiyyar musulunci. Laifinsa kuma shi da Allah, zaluncinsa kuma shi da Allah. Idan kuma an tashi za a faɗi gaskiya, waɗanda Allah ya ɗora faɗin gaskiya kamar malamai sai su faɗi. Amma babban abin da yake ci tuwo a ƙwarya, ni shaksiyan, yadda al'umma kullum rena shugabanni yake ƙara zama a cikin zukatanmu.
Rena shugabanni, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, sai ga ya fito yana zagin shugaba, zagi na rashin mutunci, zagi na rashin arziki. Wannan rayuwa ce ta dabbobi, ba rayuwa ta mutane ba. Bare kuma a ce har musulmai, bare kuma musulman a ce masu intima'i zuwa ga Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya kira kansa Ahlus sunna, to sunna dai ita ce yi wa annabi biyayya 100%, sai dai abin da ya fi ƙarfinka, to sunna kenan. In za ka yi sunna to kai, in ko ba za ka yi sunna ba sai kai ƙungiyar bida'a, to can suna da matsalolin su wannan. Amma sunna dole ka yi biyayya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. So ala ayyi hal, wato ba fasikanci shine ya ce jami'ul ma'asi, dukkanin saban Allah, inji Abdullahi dan Abbas, yana daga cikin fusuq. Abdullahi dan Umar ya ce al fusuqu ma'asillahi fil haram. Abinda ake nufi da fasikanci a nan, saba wa Allah cikin harami. Ana ganewa? Saba wa Allah cikin me? Cikin haramin Makka. Wa qala akharuna, wasu malamai suka ce alfusuqu hahuna, abin da ake nufi da alfusuqu a wannan aya, fala rafasa wala fusuqa, wato shine asibabu, zage zage, ai fada tsakanin Alhaji da Alhaji ko hajiya da hajiya, wannan ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uwa wannan, wannan ya zagi uwa wannan. Ai kaza ga wasu ana yi ko ana lafta a shari'a. Eh, wai akwai wasu, bari dai wannan kada wasu su ji, ko wata kabila ce su ko wai zagi ma mutum in bai yi shi ba da safe kamar bai wanke baki ba. Sai ce wani ka wanke baki? Sai ce dan kaza kaza, wai bai wanke baki ba. Sai ya saki wani a shari'a tukun, shine ya dan wanke baki kenan kafin ya ci gaba da aiki ko. To idan a shari'a ya kama bakin mutum, sai ya je inda ba a ashar sai yi, ana ganewa, sai ya zagi, sai ya samu matsala. Kar ka saba da zagi kowane iri. To shine ya ce zagi. Suka kawo hujja faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisi yake cewa sibabul muslimi fusuqun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Ina masu zagin shugabanni? Zagin musulmi, in dai musulmi ne, Annabi ya ce me? Fasikanci ne. In dai shugaba ne ba a zagin sa. In dai shugaba ne ba a zagin sa. Eh, to musulmi ne kowane iri ba a zagin sa, bare kuma shugaba. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Fada da musulmi, yaƙar musulmi butulci ne ga Allah, ba kafirci ba, butulci ga Allah. Ka yaƙi musulmi butulci ne ga Allah. Ana ganewa? Yanzu me za ka ce da ɗan Boko Haram? Ko ba haka ba? Wanda za su je garin musulmi, me za ka ce da bandit? Kaga wannan butulci ne ga Allah. Ai suna karanta wannan magana. Faɗa da musulmi, mutum yana sallah ka jira shi a masallaci ka harbe shi ko ka faɗa ciki ka ƙone shi, wannan butulci ne ga Allah, ba musulunci ba ne. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 644, yana cikin Sahihul Adabil Mufrad na Imamul Albani, hadisi na 332. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 5939. Wallazina qalu alfusuqu ha huna jami'ul ma'asi, waɗanda suka ce fasikanci a nan shine dukkan sabo, as-sawabu ma'ahum, malam ya ce suke kan daidai, wato shi Safiyur Rahman al-Mubarak Furi kenan ko, ya ce suke kan gaskiya. Wato kama naha ta'ala an zulmi fil ashhuril hurumi, kamar yadda Allah ta'ala ya haramta zalunci a watanni masu alfarma. Ana ganewa? Allah ya hana zalunci a watanni masu alfarma. Wa in kana fi jami'i sanati manhiyan anhu, duk da cewa zalunci akwai watan da ya halatta, akwai watan da zalunci ya halatta, babu shi ko? To amma zalunci kuma cikin watanni mai alfarma to ya fi tsanani. Kun gane magana? To su ma laifi a cikin wannan watanni na hajji ya fi me? Ya fi tsanani. Fasikanci a ciki ya fi tsanani. Illa annahu fil ashhurul hurmi akadu, wato zalunci a kowane wata haramun ne, amma ya fi zama haramun a cikin watanni masu alfarma. Don haka ma Allah ta'ala ya ce inna iddata shuhuri inda Allah, sai ce me?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Sai ya ce
ذلك الدين القيم.
To ga dokan nan.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
To daga baya fa?
وقاتلوا المشركين كافة
Allahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah. Kirgan watannin musulunci a wurin Allah tun asalin asali wata 12 ne a cikin littafin Allah. Sai ya ce min ha arba'atun hurum, cikin 12 na akwai watanni huɗu masu alfarma. Sai Allah ta'ala ya ce zalika dinul Qayyim. Wannan shine addinin gaskiya, tsayayyen addini da Allah ya zaɓa. Waɗancan watanni guda huɗu masu alfarma, fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku a cikinsu ta hanyar aikata sabo. Wato watanni ne na musamman, laifi a cikinsu yakan zama ya yi tsanani fiye da laifi a wanda ba cikinsu ba. Ana ganewa ko? Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Idan waɗannan watannin sun wuce masu alfarma, Allah ya ce yanzu kan an buɗe ƙofa. Wa qatilul mushrikina kafatan, ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya, kama yuqatilunakum kafa. To wannan wato aya mahallu shahid tana gwada maka cewa laifi ɗaya yana zama bambancin zunubi saboda bambancin lokaci ko bambancin wuri. Ana ganewa? Wani zunubin wurin da aka aikata shi yana sa zunubin ya tsananta saboda bai dace a yi shi a wurin ba. Ana ganewa ai? Duk da cewa yin shi a inda ba nan ba ma laifi ne, amma yin shi a wannan wurin ya fi zama laifi. Kamar zalunci a watanni masu alfarma, kamar aikata sabo a watanni masu alfarma, ko aikata laifi a ina? Aikata laifi a ainihin cikin ainihin harami. Har yanzu Larabawa suna da ɗabi'a ta girmama harami. In dai mutum yana cikin harami a matsayin shi na wanda ya san abin da yake yi, duk yadda za ka yi da shi ba zai saurare ka ba. Ko me za ka yi mashi sai ka ɗauka bai da zuciya, ko ka ɗauka bai da wayau, ko ka ɗauka bai damu ba. A'a, doka ce ya sani. Ana ganewa? Da za ka zo ka cakume shi bai ce maka komi, sai ya ƙyale ka. Abin da zai ɗauka cewa kai ɗin baka san abin da kake ba a addinance, inda ka sani kai ma da baka cakume shi ba. Eh, kamar tun da shi ya sani ba zai cakume ka ba kamar yadda kai ka cakume shi. To amma mutanen mu fa, wani ma bai san ina ne hududul haram din ba. Daga nan gurin yana cikin harami, daga nan ya fita harami, bai sani ba, babu abin da ya dame shi. Eh, abubuwa su baka mamaki. Kai, Allah ta'ala ya ba mu iko mu kiyaye. An samu daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda ko kai ga abin nan magana akan harami. Ayar da nake ta nema ɗazu ita ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Eh. Wa man yurid fihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi ko lallai waɗanda suka yi wa Allah tawaye suka kafirce wa Allah, sannan wa yasudduna an sabilillahi, wato ba kadai sun kafirce wa Allah ba, suna kange mutane daga bin addinin Allah. Sun ƙi shiga musulunci, sun ƙi bari a shiga musulunci. Kafiran da suka ƙi shiga musulunci, suka ƙi bari a shiga musulunci, wal masjidil harami, kuma suna kange mutane daga zuwa ɗakin Allah mai alfarma don ibada, kamar yadda suka kange manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa daga aikata umara. Sai Allah ya ce wannan masallaci mai alfarma allazi ja'alnahu linnasi, wanda mun yi wannan masallacin ne, mun zaɓe shi ne domin mutane gaba ɗaya. Ana ganewa? Masallaci mai alfarma ɗakin Ka'aba, baka fi ni ba, ban fi ka ba, ba ku fi mu ba, ba mu fi ku ba. Allah ya ce ja'alnahu linnasi sawa'an al-akifu fihi wal bad. Allah ta'ala ya ce duk ɗaya ne, wanda yake zama a garin da wanda yake ba ƙauye zai fito daga ƙauye ne ya zo. Allah ya ce ba bambanci, kowa yana da iko, yana da izini, yana da dama. Sawa'an al-akifu fihi wal bad. Wane ne ba shi da dama? Mutumin da yake da mummunan niyya. Allah ta'ala ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin, wanda ya kullo niyya ta ilhadi, niyyar kafirci, Niyyar saɓon Allah da ƙetare iyakar da Ubangiji ya gindaya. Sai Allah ta'ala ya ce bi zulmin, ta hanyar yin zalunci, ya ƙetare iyaka, ya aikata zalunci. A nan zalunci saɓon Allah, wato ma'asi, fasikanci da duk wani abin da mutum zai aikata, in dai yana da wannan niyya a zuciyarsa, Allah ta'ala ya ce nuziquhu min azabin alim. Allah ya ce wannan mutum alkawari ne sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Alkawari ne Allah ya ɗauka sai ya azabtar da wannan bawa, azabar ko a duniya ko a lahira, amma sai Allah ya mashi azaba. Shi yasa idan kaga Allah ya ɗauki wani mutum ya wulwula shi cikin wani bala'i, to kawai ka wuce ka bar shi a ciki, ya taɓo Allah ne. Ana ganewa ai. To shi kuma Allah ta'ala ya ce inna rabbaka labil mirsad.
إن ربك لبالمرصاد.
Kowa ya gama tsula tsiyar da zai tsula, Allah yana nan a madakata yana jiransa. Ya gama duk tsiyar da zai yi, duk abin da yake ganin zai yi, ya gama. Inna rabbaka labil mirsad. Eh, Allah ta'ala yana nan yana jira. Wani wuri Allah ta'ala yakan ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى بظلم.
Idza akhadha alqura wa hiya zalima.
وهي ظالمة.
Sai ce inna akhdhuhu alimun shadid.
أخذه عزيز إن أخذه عليم شديد.
Alimun shadid. Allah ta'ala ya ce yadda kake ganin wasu garuruwa bala'i ya shafe su, Allah ya ce wa kazalika akhdhu rabbika, haka damkar Ubangijinka take, haka kamun Allah yake idza akhadha alqura wa hiya zalima. Idan Allah ya kama wani gari saboda zalunci da ƙetare iyaka, to za ka ga sun shiga halin sun zama abin tausayi. Sai Allah ta'ala ya ce inna akhdhuhu alimun shadid. Kamun Allah wato kamu ne mai tsananin raɗaɗi, kamu ne mai tsananin zafi. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya kama mu da abin da muke aikatawa. Allah ta'ala ya yafe mana. To don haka wannan aya ko wannan wuri ya nuna maka cewa saɓon Allah a wani wuri na musamman yakan zama yana da tsananin ukuba fiye da wani wuri saboda daraja wannan wuri. Saɓon Allah a cikin wani lokaci na musamman yakan zama yana da tsananin ukuba fiye da wani lokaci saboda alfarman irin wannan lokaci ko? To sai aka samu hadisi kuma daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ata hadhal baita, duk mutumin da ya tako daga gidansa ya zo wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba, ya yi aikin hajji, falam yarfuth, bai aikata jima'i ba, ana ganewa, bai kusanci iyali ba, walam yafsuk, bai aikata wani fasikanci ba wanda muka ji a baya ko, duk bai aikata wannan laifuka ba, raja'a kama waladatu ummuhu. Idan ya tashi dawowa gida daga aikin hajji, zai dawo ne a wanke sol kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, bai da zunubi ko ɗaya. Allah ya zubar da zunubin da ya gaba ɗaya, yanzu sabon mutum ne shi, sabo fil. Malam, aikin haji, malam, duk wanda bai je aikin haji ba, in dai ya san abin da yake, yana cikin bakin ciki na rashin samun daman zuwa. In dai ya san abin da yake, yana cikin bakin ciki. To malam, wanka wasa ne. Yanzu nan wurin da za a nuna mana zunubanmu, malam, ba sai hankalinmu ya tashi ba, abin da muka tara na laifi. Amma a ce gaba ɗaya Allah ya wanke duk sallolin da kai suna nan, azuminka yana nan, komi yana nan, amma zunubi babu. Kaga da mutuwa za ta samu mutum a lokacin, kaga sai tafiya aljanna da ake cewa automatically ko kai tsaye, saboda mai yanzu babu zunubin da zai rinjayi lada, lada ce kawai. To yanayin ladan gwargwadon irin aljanna da zai samu. Shi kaga ba ƙaramin magana ba ce. To amma ga doka, wanda ya zo wannan ɗaki ya yi aikin hajji, bai aikata jima'i ba da aka hana shi, bai yi fasikanci ba, zai koma kamar yadda uwa ta haife shi. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 1350, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3694. Allah ta'ala ya ce wala jidala fil hajji. Menene jidali? Ina ga wannan kalmar Bahaushe daga Larabci ya samo ta. Jidali, eh, jidali ba, ina ga daga can ya samo ta, domin Larabci na shiga Hausa, Hausa na shiga Larabci. Malam ya ce almuradu bil jidali al mukhasamatu, shine husuma. Ba husuma a aikin hajji, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce abin da ake nufi da jidal shine husuma.
An tumariya sahibaka hatta tughdibahu, ka yi ta jayayya da ɗan uwanka musulmi har ka bata masa rai. Yana cewa wannan baki ne, kana cewa fari ne, ku yi ta yi har ransa ya ɓaci. To an samu matsala a wajenka. Ana ganewa? Bai kamata ba, da an ja sai a saki. To don haka Allah ta'ala ya ce wala jidala fil hajji, sai ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, tasbihi, sallah, azumi, hajji da duk wata ibada, ya alamhu Allah, Allah yana sane da shi. Ai kaga lokacin ibada ne ba kakkautawa. Duk wanda ya je aikin hajji ai ibada ce kadai ko ba kakkautawa. To duk abin da ka aikata ko mun kankantarsa, ya alamhu Allah, Allah yana sane da shi. Wato ai lamma nahahum an itiyanil qabihi qawlan wa fi'lan, bayan Allah ya hana bayi aikata mummunan aiki a magana ko a aikace, ko dai su yi shi a aikace ko a magance, haffahum ala fi'lil jamili, sai Allah ta'ala ya kwadaitar da mutane cewa su aikata abu mai kyau. Wa akbarahum annahu alimun bihi, Allah ta'ala ya ba su labari cewa yana sane da duk abin da za su aikata na me, na alkhairi. Wa sayujzihim alaihi awfar aljazai yawm alqiyama, kuma Allah ya yi alkawari duk wani aikin da ka aikata a lokacin aikin hajji, Allah zai baka lada cikakka mafi yawa, amma ba zai baka lada ba sai ranar tashin alkiyama. Ana ganewa ko? To sai Allah ta'ala yake cewa wata zawwadu, kowa ya nemi guzuri idan za a aikin hajji, ya nemi kuɗi. Idan ba ka da kuɗi kar ka je. Kuna ganewa? Bara haramun ci. Idan ba lalura ta same ka kar ka je dan kai bara. Kuna ganewa? A musulunci ba bara mutlaƙan. Wanda aka yadda kaɗai yayi bara shine wanda guzuri ya yanke mai ta hanyar lalura ta faɗa masa. Idan yayi bara aka bashi, to iya abin da aka bashi in dai zai isa ya ci abinci, to kada ya bara, ya ci gaba da zama haka, ya sanya wa sarauta Allah ido. Ta yiwu kafin wani lokacin da zai sake jin yunwa Allah ya kawo mafitar da ba sai ya bara ba. Ashe kaga mutum ya mai da bara sana'a sa yana cikin garari, ba dai a musulunci ba. Allah shiryatar da mu. So dan haka yake cewa wata zawwadu, ku yi guzuri, ku je da dukiya aikin hajji. Fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri da za ku shine guzurin tsoron Allah. Lamma amarahum bizadi lisafari fi dunya, bayan Allah ya umarci mutane su ɗauki guzuri wanda za su yi amfani da shi na abinci. Ba laifi ba ne mutum ya ɗebi duk abin da yake ci. Inda da hali mutum a ƙyale shi ya tafi da kuka, ya je da kubewa, ya je da kanwa, duk abin da yake buƙata, domin shi ya saba tuwon shi a sa kanwa. Idan tuwon balarabe ba kanwa ba zai ji daɗin shi ba. Ana ganewa? Shi nashi ana sa kanwa. Ya saba da miyar kuka koriya shar, idan ya nemi miyan kuka ya rasa akwai matsala. To ba laifi ba ne ya guzurin miyan kuka, wannan ba laifi. Idan da za a tattauna da hukumomi su kyala mutane akan haka, wannan ba laifi ba ne. Ya ɗebi duk abin da yake buƙata na kayan abinci, duk ya yi guzuri. To idan ya gama guzurin duniya, arshadahum ila zadil akhirah, sai Allah ya faɗakar zuwa ga mahimmancin guzurin lahira. Wa huwa istishabi taqwa ilaiha, mutum ya rungumi tsoron Allah ya tafi da shi aikin hajji. Duk wanda ya je da tsoron Allah to tabbas zaka ga al'amarinsa wato yana ainihin wato yin haske. Ana ganewa ko? Yana yin haske. Don haka nan wato ina ne? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul a'rafi, ya bani adama kada anzalna alaikum libasan yuwari.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوعاتكم وريشا.
Sai ya ce
ولباس التقوى ذلك خير.
Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce ya bani adama, ya ku ‘yan adam, ya ku mutane, kada anzalna alaikum libasan. Allah ya ce mun saukan muku da sutura. Ana ganewa? Yanzu cikin mu na akwai wanda ke zaune tsirara. Ya za ka gan mu a ce gaba ɗaya muna zaune muna karatun nan kowa tsirara? Abin zai mana kyan gani? Sai Allah ya ce anzalna alaikum libasan. Allah ya ce mun yi muku tufafi, yuwari sau'atikum, da wannan tufafin za ku rufe al'aurarku, za ku rufe jikinku. Warishan, Allah ya ce mun muku kayan ƙawa, mun yi muku kayan kwalliya. Wannan kaga irin rigarsa daban tana baka sha'awa, wancan ma irin nashi ɗinki daban yana baka sha'awa. Sai Allah ya ce amma duk rigar da za ku sa, wa libasu taqwa, bayan wannan rigar ka ɗauko rigar tsoron Allah ka yafa. Sai Allah ya ce zalika khair, wannan shine mafi alheri. Rigar da za ka sa kai wa kanka riga ta tsoron Allah, wannan shine abin da ya dace.
Wannan shine abu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya yadda ayi guzuri kuma ya yi umarni ayi guzuri, amma mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Ai lamma zakara libas alhissiyya, bayan Allah ya ambaci tufafi wato na wanda yake na zahiri, nabbaha murshidan ila libasil ma'anawi, sai Allah ya ambaci tufafi na ma'ana. Tufafi na zahiri shine wannan, tufafi na ma'ana shine tsoron Allah. Wannan shine hissiyu wanda ake tabawa ana gani. To tufafi na ma'ana shine tufafin tsoron Allah. Wa huwa al-khushu'u wa ta'a wa taqwa. Al-khushu'u wa ta'atu wa taqwa, mutum ya zama mai kankan da kai da da'a ga Allah da tsoron Allah. Wa akbara annahu khairun min hadha wa anfa, kuma Allah ta'ala ya ba mu labari cewa sama wa kanka tufafin tsoron Allah shine alkhairi kuma shine mafi amfani gare ka. Wato amfanar da kanka ne idan ka sama wa kanka tsoron Allah, ka zama mutum mai tsoron Allah, idan ka zama mutum mai kiyayar Allah, in ka zama mutum mai kiyaye dokokin Allah. Babban malamin musulunci Imamul Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'wil yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat da Allah ya ce, ai awqatu a'malihi, alhajju wato lokutan aikin hajji ashhurun wasu watanni ne, su ne Shawwal, su ne Zulqada da Zulhijja, au ashru ko au ashruhul awwal, ko kwana 10 farko na Zulhijja. Ya kawo sabanin malaman ne a dunkule, ko dai ka ce Zulhijja gaba ɗaya a fahimtar wasu malamai, ko ka ce 10 na Zulhijja a fahimtar wasu malamai daban. Magana mafi inganci iya kwana 10 na Zulhijjan nan su aka fi ɗauka. Da ya ce ma'alumat wato watanni ne sanannu qabala nuzuli shar'i inda nasi, tun kafin doka ta sauka a wurin mutane, tun kafin wahayi ya zo, dama watannin hajji sanannu ne. La yashkulna alaihim, wato kada mutane su rikice. Faman farada ai faman aujaba ala nafsihi, wanda ya wajabta wa kansa fihin alhajji, zai yi aikin hajji a cikin wato waɗannan watanni, bi ihramihi, ya ɗora ainihin ɗamara, fala rafasa, babu jima'i. Fa muqtada ihramihi Allah yujada jima'un, wato wannan ihrami nashi ya tilasta masa kar a same shi da yin jima'i, wala muqaddimatuhu, kada ya yi abin da zai kai shi ga jima'i, kamar yan shafe-shafe da mace, ana ganewa, ko taba jikin mace, kada ya haka. Wala fuhushin min alqawli, idan mutum ya riga ya daura wato harami, kar a same shi da alfasha wajen magana, kai wala fusuka, kar a same shi da fasikanci. Me ya fasikanci? Imamul Alqasimi yake cewa khurujun an hududi shari'a, mutum ya fita daga tsare-tsaren dokokin shari'a, birtikabi mahzuratil hajji ko mahzuratil ihram, ya aikata wani aiki wanda aka hana mai harama ya aikata, wa gairiha da sauransu. Sai ya kawo misali, ya ce kasibabi wa tanabuzu bil alqabi, kamar zagi da kiransu juna da sunan banza. Ana ganewa? Jifan juna da sunan banza. Ka sa akwai sunan banza. Wani sunan shi Orlando, wai Orlando mutum ne Orlando. In ka je Makka karka ce Orlando, laifi ne ka kira shi. An gane ai? Wai shi gaye ne, bai san ma'anar shi ba, amma sunan shi Orlando. Ko menene ake cewa? Hada sunan 'yan ƙwallo. Duk wani sunan da ba na musulunci ba karka jefa dan uwanka da shi, musamman lokacin aikin hajji. Allah ta'ala ya ce wala jidala, ai la ko la mumarata ahadin min ar-rufqati wal khadam, kar a same ka da jayayya da abokan tafiya ko waɗanda suke sabin ɗinku abinci da sauransu, kai ta faɗa da su, ba na ce ka kamun ruwa ba, kai wani irin kaza kaza ne. A'a, ba wannan aikin hajji, babu shi. Wato fi ayyamihi, bal yanbaghi an yujada fiha kullu khairin min khairatil hajji, abinda ake so ga bayi suna aikata duk wani aikin alkhairi daga cikin alkhairan aikin hajji. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya alamhu Allah, duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya sani. Haffun alal khairi uqaiban nahyi an sharri. Imam al-Qasim ya ce an kwadaitar da mu mu aikata alkhairi, ana hana mu sharri, kuma sai aka kawo mana muhimmancin alheri. Wa tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi at-taqwa, ay tazawwadu ma tabluguna bihi, ku ɗauki guzuri na abin da za ku yi guzuri da shi wanda zai kai ku ya dawo da ku, kuɗin mota da kuɗin jirgi da kuɗin abinci. Wata kufuna bihi wujuhakum anin nas, ku kare fiskan ku daga roƙon mutane. Kaga duk wanda zai je ya roƙo sai ya zubar da mutuncinsa ko? To ku yi guzurin da zai kiyaye ku ya kare ku daga roƙo. Jama'a, roƙo wulaƙanci ne. Kuna ganewa?
Ko da abokinka ne kud da kud za ka roƙe shi dai ba daɗi. Sai ka yi ta dogon muƙaddima, ka yi sharhi, ka yi ƙarin bayani don ka gamsar da shi ya taimake ka. Idan kana da naka fa, ka huta ya huta. Shi yake cewa ko wattaqul istita'ama wa ibraman nas, ku kiyayi neman abinci, roƙon abinci da tilasta wa mutane, wa tasqili alaihim, da ɗora wa mutane su baku abinci. Sai ce fa inna khairaz zadi, amma duk da kun yi guzurin abinci da kuɗin abinci, mafi alherin guzuri shine takawa, ai al-ittiqa'u anil ibrami, ku nisanci ɗora wa mutane, wa tasqili, da jibga wa mutane ainihin nauyi. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana ahlul Yaman, mutanen ƙasan Yaman, au nasun min ahlil Yaman, ko wasu mutane daga cikin mutanen Yaman, yahujjuna, sukan tashi su tafi aikin hajji, wala yatazawwaduna, su ba sa zuwa da kuɗi ko abinci. Sai mutum ya tashi tsuransa kawai tafi aikin hajji, cewa ai akwai bayin Allah za su kawo abinci mu ci. Wato kai ba bawan Allah ba ne, kai ba kawo abinci kenan. Shi ne magana. Waya kuluna, sai ka ji suna cewa na hannun mutawakkiluna, ai mu mun riga mun dogara ga Allah, mu ne masu tawakkali. Wannan ba tawakkali ba ne. Ana ganewa? Ba tawakkali ba ne. A nan Najeriya akwai wanda suke shiga itikafi ba abinci, wai za a riƙa kawo abincin sadaka. Malam, in za ka zo da abinci ka zo da shi. Ana ganewa? Ba wani maganar tawakkali. In an zo da abinci sai ka aje naka ka ci na sadaka in kana buƙata. Amma dai bai yiwuwa baka zo da abinci ba kana jiran wasu su kawo ma abinci. Ƙarshe in ba a kawo ba ka zo kana cewa mutanen unguwar nan akwai rowa. Su suka aike ka? Su suka sa ka? To don haka yake cewa mutanen haka suke yi, sai su ce wai sun dogara ga Allah. Fa idza qadimu makkata, idan suka zo Makka, sa'alun nasa, sai kaga suna yawon roko. Fa anzalallahu subhanahu, sai Allah ya saukar da wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Kai in za ku aikin hajji, Allah ya ce ku yi guzuri, mafi kyawun guzuri shine tsoron Allah. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 1523, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1730. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar yake cewa inna min ƙaramin rajuli, yana daga cikin mutuncin mutum. Wato mutum in kana neman mutum mai mutunci, ɗiba zadihi fi safar, mutumin da baya wasa da guziri lokacin tafiya, wanda yake tafiya da kyakkyawan guziri lokacin tafiya, yana daga cikin mutane mafiya karamci, mafiya mutunci. Ana ganewa? Kenan mai mutunci shine wanda ya zo da guziri, ba wanda ya zo cin guzirin mutane ba. Ana ganewa? Yana daga cikin mafiya mutuncin mutane, mafiya daraja, wanda ya zo da guzurinsa. Kuma duk inda za a ka zo da guzurinka. Allah ta'ala ya ba mu guzurin duniya da lahira. Allah muna roƙonka ka ji tausayin mu, ka ba mu guzurin duniya da lahira. So za mu tsaya aya ta 198, za mu tashi idan Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.